Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 27. Lokaci ɗaya ta ga Fatima da mijinta, amma daga ganin su suna matuƙar ƙaunar junansu, haka yasa ta soyayya suna burge su. Har ta ji ina ma a ce ita ce. Shakuruminki zaki haka da Faruk, wata zuciya ta raya mata. Wasa wasa duk Sara ta zo yi mata injection sai ta a ta kira Faruk sun sha hira. Wasa wasa tun bata faɗa masa kalamin soyayya ba har ta zo ta fara. A na biyu da ta kira Fatima, ita ta receiving call ɗin. Lokacin ta ji muryar Mufi, ba ƙaramin sweet ta ji ba. Aiko sun sha fira sosai har Fatima yake ce mata Mufi idan ta samu lokaci za ta zo ta kawo mata Afnan su gaisa. Haka ko ba ƙaramin daɗi yau Mufi ɗin ba, duk da ita ba ta cikin son ɗaukar yara. Da yake akwai kuɗi hannunta, ranar da ta yi kwana na uku tana period ɗin, ta ɗauki kuɗi ta ba ma Sara, ta ce ta sayo mata phone. Dai dai ba wai wani shiri suke yi ba, duk da ita Sara tana ƙoƙarin jawo Mufi a jikinta ne. Babu su ko Sara ta karɓi kuɗin. Rana ta huɗu ta zo mata da phone ɗin daidai kuɗinta, ba ƙaramin murna ta yi ba. Dama sim ɗinta na hannunta, ta saka suka ci gaba da waya da Faruk. Wajibi ne duk ranar da zai ɗauke mata sai ya wahalar da ita sosai. Haka ta kasance a ranar. Gashi a ranar Sara da safe ta zo ta mata injection ɗin. Ta wuce hospital. Lokacin da aka mata ta yi bacci lafiya ƙalau, ta tashi ta yi wankanta. Wannan tun tana gida, a duk ranar da zai ɗauke ko ya yi mata injection, wannan ciwon sai ya tashi ko da na one hour ne. Kamar kada ta yi wanka kafafunta suka riƙe, tana ji kamar ana takula mata su, musamman lips ɗinta. Hakan ƙorinta ya riƙe. "Ya ilahi," ta faɗa tana zama da ƙyar haɗe da cije lips ɗinta yadda zafi ke ratsa gaɓoɓin jikinta. Kamun lokacin ƙanƙani komai burkice mata, sai ruwan sanyi take yi tana fidda ƙwalla. Abinka da mai saurin fidda hawaye. Murƙushe murƙushe take yi saman bed ɗin, da ƙyar ta iya samun bacci ya kwashe ta. Wadda ta tashi daga bacci normal, sai dai kuma ɗan abin da ba a rasa ba. Wannan kenan. To zaune yake sama cushion one seater, hannunsa riƙe da phone, ya cross leg ɗinsa yana shaking da su. Iftinan ce zaune saman two seater, sai faman ya matsa fuska take kamar mai ciki. Ta ga abin da bata so gefensa, ta ga abin da bata so. Gefensa na hagu Munawwara ce zaune tana murna, tana tauna chewing gum cike da mulki. Yar mulki da kuma yar president, kowacce ce daga ciki suna takama da kyawu. Kowacce tana ganin cewa ta fi yar uwarta. "Can I ask you a favor? I mean, can you do something to me which is so important to us all? Can you do?" Ya faɗa. Still bai kalli kowacce daga cikinsu ba. Sai abin ya zama kamar ba shi ba. Iftinan da bakinta baya gajiya da surutu da son tambaya kamar yar kuririya ta ce, "Like how?" Tana ƙoƙarin tashi ta koma saman jikinsa. Saurin gatse ta da "Stop," yana nuna mata inda ta tashi. "Go back," ya faɗa. Dole ta koma ta zauna cike da mamakin canzawar Musfi, kamar ba gwarzon namijin nan ba da ya iya tafiyar da mace ba ta kowace siga ba. Yake manta da ita halin da take ciki ba, amma yanzu ya koma kamar mace. Kallon Iftinan yau da ke zumburo baki jin haushin disga ta da yin. Ya ce, "Wait for me in the next parlour," ya faɗa fuskarsa babu alamar wasa. Dole ta bar falon tana banka ma Munawwara harara. Kallon Munawwara ya fara magana babu alamar wasa a fuskarsa. "Zaki iya barin rayuwata?" ya faɗa yana kafe ta da manyan idanunsa wayanda kallon suka yana haddasa ma mutum shiga wani yanayi na daban. Girgiza masa kai ta alamar a'a. "Gashi ni ko haka nake so," ya faɗa yana ci gaba da faɗin. "Ina so ki bar rayuwata, ki manta kin taɓa sani na a rayuwarki. Idan kika yi min haka, zan yarda da soyayya da kike ikirarin kina yi min. A yanzu ba neman shawarar ki nake ba, sai zartar da hukunci da na yi wa kaina. Da fatan zaki abin da nake so." Wani tsuru da idanu tana kallon shi, gaban tana ba da wani sauti na tashin hankali. Haka shi ma gefensa kallon ta yake yana jiran me za ta ce. Rashin magana kina nufin kin yadda kenan ko? Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Da yadda ta so ta yi magana kasawa ta san idan za ta shekara ba za ta taɓa iya yin abin da ya ce ɗin ba. Har ya kai bakin ƙofa ya fita falo, ya juyo idanunsa kar a kanta. "Do the right thing at the good time. Don't allow it to go free. Idan akwai wani abu da na yi miki in your future, forgive me. Be it will be the last time that will have confirm. Zan yi doguwar magana da ke." Yana ga faɗa haka ya bar ta tare da jiran me za ta ce. Bai jira me za ta ce ba, duk da yadda ta samu damar kwala sunansa cike da ruɗu. Zaune take kamar da gaske tana gargada kafafunta. Inda ko duk magana da ya da Munawwara a kunnenta. Wani daɗi ya mamaye ta har tana ayyana yadda za ta raba auren Musfi da Mufi ba tare da ya gane ita bace ba. Sai fama murmushin jin daɗi take yi. Zama ya crossing leg ɗinsa ya saci kallonta ba tare da ta san ita yake kallo ba. Ya san nan babbar matsalar take, ya san a nan gizo yake saƙa. Iftinan ya faɗa in a serious talk.
Wanda ya sa ƙirjinta buga ba tare ta san da hakan ba. "Yes," ta amsa masa tana ɗagowa da fuskarsa haɗe da kallon ƙwayar idanunsa, duk da yanayin da take jin na ƙara wanzuwa a cikin birnin zuciyarta. Shi din ma ita yake kallo. Zaki iya rabuwa da ni, rabuwa har abada?" Ya faɗa da wata irin murya wadda ya sa zuciyar Iftinan ɗin ƙara bugawa a karo na biyu. Jiya da voice ɗinsa kaɗai na yin sounding. She know that he is in serious. Kasa magana ta bin shi kawai ta da ido, inda shi ma hakan ne a wurinsa. "Aure ba zai taɓa yiwuwa tsakanina da ke ba. Da zai yiwu, da babu abin da zai hana ni aure ki a yanzu." Bata san sada ta ce haka ba. Sai jin bakinta ta ya furta. "Me zai hana aure ya yiwu a tsakanin mu, Musfi? Saboda zargi? Saboda zargi zai zamto ke kina zargina, ni ma ina zargin ki. Aure ba zai taɓa albarka a tsakanin mu ba. Ka san da haka and you collect my pride bayan ka san shine darajata. Me yasa time ɗin da kake jin daɗi da ni you didn't talk about this?" Ta faɗa tana ƙara sanya idanunta a cikin nasa. "Did I force you? Tell me, did I ever force you for one time to have intercourse? Ki faɗa min, na taɓa danne ki na yi abin da nake so da ke ba tare da amincewar ki ba?" Ya faɗa a zafafe jin yadda take nema raina masa hankali. Bai tsaya nan bai ci gaba da faɗin. "With this nake son ki bar rayuwata, Iftinan, ki manta da ni. Komai kike so a rayuwarki zan yi miki, but live my life. Ki manta da wane ne Muhammad Muzaffar." Ya faɗa yana dafe kansa da ke sara masa sakamakon yadda ya magana mai tsayi. "Wallahi wallahi ba zai yi ba, Musfi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kana so ka ce ba za ka aure ni ba, bayan haka na bar rayuwarka? If you dreaming, you should better wake up. Don wallahi wallahi Allah ba zai taɓa sabuwa ba." Ta faɗa tana wuce cike da mamakin abubuwan da Musfi ke mata. Ita take murna za su sha, yanzu zai zo mata da maganar banza. "Shut up! Ba dan na karɓe pride ɗinki ba zai sa ki zauna and be talking to me anyhow. No, it is Musfi, don't forget. Ban ajiye ki this place ba to talk me anyhow you want ba, and still I'm not begging you to live my life. No, I'm commanding you. Don't do haka. Any concern, cancel from now." Ya faɗa a zafafe yana mai jin ɗacin yadda take sakar masa kalami. Miƙewa ta tsaye ta ce, "Exit what you said. I should live you. I should live your life. Zan bar rayuwarka, amma ka jira abun da zai je ya dawo. Sai na zama maka annoba a rayuwarka, sai na tarwatsa duk wani farin ciki na rayuwarka. Ka jira me zai je ya dawo." Tana gama faɗa haka ta fita a falo sai da sauri jin yadda kuka ke ƙoƙarin soɓace mata. Ko ɗaya bai ji wani abu ba a dangane da maganar ta ba, sai dai shi karan kansa yana mamakin sa. Me yasa shi haka din? Shi dai bai san me suka yi masa ba, but yau ya tashi ne yana son rabuwa da duk wata mace da suke tare. Lumshe idanunsa yana dafe forehead ɗinsa. Tun lokacin da ya sanar da duk wata mace da ke tare da shi kalmar rabuwa, ya ji kamar an yaye masa wani abu da yake a jikinsa, wanda ya rasa dalilin yin hakan. Gefen kasuwancinsa na tafiya yadda yake ya kamata. Album ɗin Dreaming About You ma ba ƙaramin karɓuwa ya ba a ƙasashe daban-daban ba. Gefen karatun da yake, yana last semester ɗinsa. Yadda album ɗin ya karɓi ya sa shi kwata-kwata ba shi da lokacin kansa ma. Ko da yaushe yana studio suna haɗa wani abu da za a yi using da shi rada za a yi taron mawaƙa na duniya gabaki ɗaya. A gefen Mufida kuwa da Faruk, shakuwa mai tsanani ta shiga tsakaninsu. Tun tana ƙin yi masa reply ɗin kalmar su ta fara, a yanzu wani blind so take yi masa wanda take jin ba abin da zai hana ta aure shi. Ko da ko wane ne, a halin yanzu tana jin ba za ta iya rayuwa ba sai da shi. Sosai Faruk yake tsuma ta da kalamansa masu firgitar da ɗan adam, masu wargatsawa ɗan adam lissafi. Tana jin kunyarsa ta dawo ba ta ji. Soyayya suke zubawa kamar ba gobe. Idan tana waya da Faruk, mantawa kwata take yi da tana da aure ma. Zaman da baya yi ya sa shi kwata-kwata bai lura da yanayinta ba. Yadda ko ita kaɗai take yi za ta fara zuba murmushi ita kaɗai kamar wadda ta taɓu ko ta zare. Rashin ganin Musfi da bata yi ba ya ƙara sanyaya ta a cikin nishaɗi. Sai take cikin short sleeve prom dress, high illusion see through applique keyhole black long formal. Yadda ta yi noticing kullum tun da safe yake fita, aka sa ta fito a falon da shine first ɗin da ta fito falo domin zama a cikinsa. Falon da ya tsaru iya tsaruwa, amma ba abin da ya burge ta dandanan dangane da tsaruwar falon. A ƙasa ta zauna ta yi folding leg ɗinta, ta sanya hannunta a cikin ɗaya. Fuskar ta ɗauke da sirtaccen murmushi wadda ba komai yasa ta yin hakan ba sai tuna wasu kalami masu ɗaukar hankali da Faruk ya faɗa mata, wanda duk ta tuna su sai ta saki ƙayataccen murmushi. Cikin mamaki da take murmushi yake yi, ko me yasa take murmushi oho, Allah ne masani. A hankali yake takora inda take zaune, bata ji takun tafiyarsa ba sai ƙamshin perfume ɗinsa da ya biye mata. Haka yasa ta saurin ɗago da kanta cike da sha'awa. Suka haɗa ido da ita. Nan take ta ji wani abu ya tsaga mata.
Direct idonsa kan gaban rigar ta ya haska. Nan take ji wani abu na tsarga masa wanda duk suna tare da ita yake jin hakan, sometimes fiye da ma haka. Ya kasa ɗauki idanunsu daga saitinsa. Ganin inda yake kallo gabaki ɗaya ko ƙifta baya yi, ya kasa yi kamar mai nazarin wani abu a gun yasa ta saka hannu duka biyu. Nan take wani duk annuri da ke kan fuskar ta ya gushe. Wani haushin kanta take ji, a hankali ta miƙe tsaye za ta bar wurin haɗe da jan siririn tsaki da bata yi tsammanin na kusa da ita zai iya jin shi ba. Gaba ɗaya idanunsa na kanta sosai. Armless ɗin ta karɓe ta yi mugun yi mata kyawu. Duka hannunsa biyu ya sa ya jawo ta a gabansa yana banta da kallo, musamman saman ta da suka tafiya da shi lokaci ɗaya. Kamshin turaren da ke firgita shi yake ɗawainiya da shi yake haddasa mishi feelings mai tsanani ya baibaye shi. Bata tsammanin haka ba a lokacin ba. Sai jin tai sama kwance a saman faffaɗan ƙirjinsa wanda ta shiga ta yi damuwa a cikin zuciyarta tana wani bugu da sauri da sauri, ga wani tsoro da ya zarci zuciyarta a lokaci ɗaya. Kansa ya aza gefen wuyanta ya shinshina, yana shinshina wuyanta haɗe da lumshe idanunsa a hankali kuma ya zame hular da ke kanta. Nan take sumar kanta da ke tufke cikin ribbon kusan fo, duk da haka gashin bai kwanta sosai ba dan ba za ta iya kama shi ya kwanta ba kamar yadda a muke mata ba. Duk da haka kamshi mai sanyi ke fitowa cikin tulin gashin nata. Zare ribbon ɗin gabaki ɗaya ya fatali da su, nan take sumar gashin ta ta zuba har gadon bayanta. Yadda za ta yi ba za ta iya yadda za ta ƙwatar kanta ba, da yadda ta saka ta a ƙirjinsa bai zagayo da hannunsa ta bayanta ba. Ta shige sosai ƙirjinsa. Da yadda ta so ta kwance jikinta, ta ƙwace jikinta daga gare shi, ba ta iya yi. Haka yasa ta rantsa idanunta, hawaye masu zafi na mata kwaranya haɗe da tururi mai zafi a cikin zuciyarta. Hannunsa da ta ji a cikin jikinta yasa ta saurin fashewa da kuka mai zafi. Amma ina, ba ta da damar yin yadda take so. Ya tafke bakinta ya haɗe da nashi ya shiga bata. Sai da ya yamutsa ta san ransa kamin ya sake ta. Lokacin ta yi kuka har ta gode ma Allah. Ga wani tsoro da ke ƙara wanzuwa a cikin zuciyarta. Tana tsoron kada a zo wata rana Hama Muzaffar ya ganin mata mutuncinta. Idan ta tuna da haka, hakan ne yake ƙara sa ta kuka da ƙara nisan da ƙara da na sani biyo shi da ta garin nan da ba dan biyo shi garin nan da ta yi ba dangin iya bare na baba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.